Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maganar da Audu Bulama Bukarti ya yi cikin shirin fashin baki da suke gabatarwa duk mako, da shi da Jafar Jafar da kuma Abba Hikima Fage da Nasiru Salisu Zango. Wannan magana ta kawo cece-kuce, musamman ma da Barista Ishaq ya yi magana a kanta. Babu ko shakka magana ce wadda ba za ta rasa shubha ba. Wani mutum zai ce ni da kaina ina da ra'ayin cewa bai kamata a kwatanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zancen jam'iyyu da ake da su yanzu a wannan zamani, kowace irin jam'iyya ce ko a kan doron ƙasa. Kuma na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsalolin da musulmin duniya ke fuskanta yanzu, Allah ba zai yarda ba ya turo shi a wannan zamani yana raye cikin shi ba tare da ya warware kashi 90 cikin 100 ko 99 cikin 100 na matsalolin da ake ciki, saboda matsayin shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kuma na jinjina ma Bulaman da ya ga abun kamar akwai shubha a cikin shi, wasu za su ce daidai ne, wasu su ce ba daidai ba ne, ya fito ya ba da haƙuri ya janye maganar. Babu ko shakka wannan abu ya ƙara sa mini son shi da kuma girmama shi, ina ƙarfafa mashi gwiwa akan ayyukan da yake yi. Kuma ra'ayin shi kullum yakan zo daidai da nawa, ko da yake ɗan adam ba zai yiwu ya zama ɗaya da wani da wajen ra'ayi kowane lokaci. Akwai lokacin da ya yi magana a kan Libya, ni da kaina wannan lokaci ban goyi bayan shi ba, don ci gaba da ake maganan ci gaba wanda talaka yake buƙata a ƙasashe namu na Afirka ta Yamma ko kuma Afirka musamman ta Yamma dai. Babu wani ci gaba da talaka yake buƙata illa ya samu hanyoyi, kiwon lafiya da kuma abinci da tsaro. A zamanin Gaddafi, ko da za a ce yana mulkin kama karya ne, babu ɗan ƙasar Libyan da yake jin yunwa. Sannan babu ɗan ƙasar Libyan da bai mallaki hanyoyi na sadarwa da kuma hanyoyin mota da kuma tsaro da kuma kiwon lafiya, asibitoci. Kai, hatta yanzu da ba su da gwamnati ma, kiwon lafiya kyauta ne. Sai dai in kana ji da kanka sai ka je asibitoci masu zaman kansu, amma kiwon lafiya kyauta ne. Kai ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba ne, in dai asibitin gwamnati ne, ko sisi ba a buƙata wurinka. Komi da za a yi maka a asibiti, sai dai in kai kake buƙatan ka je mai zaman kansu saboda wani dalili. Amma ƙasa ce wadda za a ce ta ci gaba. Menene amfanin manyan gine-gine a ce ƙasa tana da manyan gine-gine kuma mutanenta suna cikin talauci? Wannan ba ci gaba ba ne a wurin talaka, sai dai ya zamanto ci gaba a wurin ƙasashen duniya masu lissafi da gine-gine da hanyoyi da menene. Libya ko da ba za ka sa ta lissafi ƙasashe irin su Dubai da su America da su Thailand da su Malaysia. A ɓangaren dai talaka ya ci ya sha, ya hau mota kuma ya hau hanya lafiyayya, ya samu tsaro a zamanin Gaddafi, babu ko shakka ta ciri tuta. Zancen cewa kuma daga baya ana yaƙi, wannan ba laifin shi ba ne shi Gaddafi. Yana iya zama laifin shi ta ɓangaren dai mulki lokaci gare shi, a lokacin shi dai ya yi ƙoƙarin kare talakawan shi daga yunwa da kuma tsaro. Wannan shi kaɗai saɓanin da na samu da shi. Na jinjina mushi sosai lokacin da aka yi maganar Ganduje a kai shi kotu ko kar a kai shi, a dakatar da masu son su bincike shi bayan ya safka mulki. Babu ko shakka ra'ayin shi, na yarda da ra'ayin shi. Ba za a ce mutum kai baka yarda da shi ba ko ba ku shiri, kuna da adawa kai da shi, kuma a ce shi zai zo ya yi maka alƙalanci. A wannan lokaci na ji daɗin ra'ayin shi, duk da sauran abokan shi sun yi nauyi a kan ɓangaren cewa ai adalci za a mishi, hujjoji za a kawo. Babu ko shakka duk wanda aka ce a kawo shi a gaban maƙiyin shi ya mishi shari'a, ko da baya da laifi sai ya ƙirƙiro laifin da zai laƙa mishi, ko ya nemo wani dalilin da ba dalili ba ne ya laƙa mishi. Yana da hujjoji sosai da sosai, kuma yana adalci wajen yi ma kowane ɓangare ya mishi adalci, yadda ka san ɗan jarida mai zaman kanshi ko kuma ɗan jarida wanda yake aiki tsakanin shi da Allah. A haka yake maganganun shi. Saɓanin sauran abokan shi, musamman Jafar Jafar da kuma Abba Hikima. In dai za ka kawo maganar Ganduje, su ko babu yadda za su yi su mashi adalci, a yadda ni na fahimta a gwamnatance. Jafar Jafar kuma yana da ra'ayin cewa kullum fa gwamnati Ita take da laifi. Babu ko shakka shi ma a wannan ɓangare yana da gaskiya ta wannan ɓangare, amma a ɓangaren Ganduje wani bi baya adalci wajen magana, ko kuma abin da ya shafi gwamnatin Kano mai ci yanzu da wadda ake cewa tana zauwa, wanda aka ce su suka ci zaɓe a shari'ar da aka yi. Jafar Jafar a wannan ɓangaren kamar ba zai ma su Gawuna adalci ba. Amma magana cewa yawancin laifuffuka ko kuma matsalolin da ƙasashenmu suke fuskanta laifin gwamnati ne, ta wannan ɓangare ina bayan shi 100%. Saboda gwamnati tana da ƙarfin ikon da za ta tsayar da masu cin hanci da masu yin wadaƙa da dukiyar talakawa da tsaida doka da kuma kawo tsare-tsaren da za su amfani al'umma. Kenan in ba ta yi su ba, talaka ya zai yi? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.